So alhamdulillah, yau babbar kotun tarayya mai zamanta a nan Kano ƙarƙashin My Lord Honorable Justice MS Shu'aibu ta yi wani babban hukunci wanda zai faranta wa duka mutanen wannan jiha da ma sauran ƙasa baki ɗaya. Domin wannan hukunci, in za mu tuna, mutane da yawa suna ta kawo ƙararrakin yan road safety kullum sun zo sun cushe a cikin gari suna aikace-aikace na kama mutane da wani lokaci cin mutane tara, kuma za su tsaya akan titin jiha kuma su ce ba a biya tara, kuma tara na tafi gwamnatin tarayya. Sannan sau tari za ka sun tare mutane haka kawai, mutum ba laifi yayi ba, kana cikin tuƙi tsayar da kai da belt a cikin ka, ba waya kai ba, komi ba, a ce ka nuna license. Sai ka ce sun ga mutum ne yana tuƙi kamar bai iya ba, ko sun ga mutum yana wani abu na kare doka. A ka'ida ba a yin wannan, wato sai an ga mutum ya yi predicate offense, wani laifi wanda zai jawo hankalinsu su tsayar da mutum. Amma haka kawai kawo kan titi ka saka stop and search, ka dinga cewa jama'a su baka license, wannan ba daidai ba ne. Sannan kuma kotu ta faɗi cewa ba su da hurumin yin aiki akan titunan jihar Kano. Kuma duk da wannan ƙara ni na shigar da ita a matsayin ni ne mai ƙara, nake ƙarar su safety din, wato da kotu tashi ba da hukuncin ta ba da hukunci ne, kuma dama abin da muka nema kenan, wato ya zama cewa ba mu kadai ba, to ba ni kadai za a ba wannan hukunci ba. Na roki kotu ta wato ta sadar da wannan hukunci ga duk jama'a da suke Kano gabaki ɗaya. Ma'ana duk wanda yake jihar Kano yanzu yana da dama ya amfani da wannan hukunci, saboda dama public interest litigation ne, public interest case ne. Duk ɗan road safety din da aka gani akan titin jiha yana tsayar da mutane, yana wato harassing ɗinsu, ko a karɓi kuɗi ko a ci tara, a tabbatar cewa ba kan daidai suke ba aikin su. Kuma babban amfanin wannan hukunci shine zai taimaka wa su kansu ɗan road safety ɗin su koma can wajen gari su yi aikin su, domin a nan aka ƙirƙire su domin su yi aikin su. So saboda haka a can kuma yanzu in zaka tafiya daga Kano zuwa Kaduna ko zuwa Katsina, bai buga gansu sau ɗaya ko sau biyu ba. Amma kana cikin tafiya a cikin jihar Kano daga nan zuwa nan, sai ka ga road safety mota 10, mota 5, ba abin mamaki ba ne duka gansu a cikin gari, kuma a tsakanin distance takaitaccen gurare. Saboda haka wannan gaba sai ga sun dama sun bata aikin nasu gaskiya. Saboda haka wannan shine hukuncin kotu. Sannan bugu da ƙari, wannan kotu bayan ta tabbatar da cewa road safety ba su da damar yin aiki akan titunan jihar Kano, bayan ta dakatar da su daga yin aiki a cikin titunan jihar Kano da local government, ta kuma faɗi cewa duk wanda aka kama a jihar Kano, wato suka ci tararsa ko suka musguna mai akan titunan jihar Kano, sun saba wa doka. Kuma ta buƙaci cewa ni da ne wannan ƙara, wato a bani ₦800,000 domin wahalhalu da na yi na wannan kai kawo da aka yi. Wannan shine hukuncin kotu, kuma ma tabbatarwa cewa insha Allah wato za mu tabbatar cewa wannan hukunci an aiwatar da shi domin kowa ya koma aikinsa, su koma aikinsu, bakin su muke ba, su je su yi aikinsu a wajen gari domin su tabbatar da tsaron rayukan al'umma da ababen hawa da titunan mu a wajen gari. Amma a cikin gari sun shigo ba su da hurumi, domin akwai 'yan karota, akwai 'yan sanda, akwai sauran jami'an da za su yi wannan aikin da kansu. Kuma ina tabbatar mana cewa wannan hukunci za mu tabbatar cewa mun bi shi, kuma mun tabbatar cewa an aiwatar da shi. Saboda haka duk wanda, wato za mu tabbatar cewa duk wanda muka samu, ko team ne ko wane muka samu cewa sun hau kan titin jihar Kano suna tsaye da al'umma, suna cin tarar su ba ji babu gani, ba tare da wani dalili ba, musamman akan titunan jihar Kano kamar yadda kotu ta faɗa, ba za mu yi ƙasa a gwiwa ba. Za mu tabbatar cewa duk wanda ya karya wannan doka, mun tabbatar cewa doka ta hukunta shi, domin wato shekara wurin guda muka yi muna yin wannan shari'a, kuma insha Allah ba za mu yi ta a banza ba. Wannan hukunci za mu tabbatar cewa an aiwatar da shi a jihar Kano. Assalamu alaikum.